A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi. A ‘yan uwa, wannan bidiyo zan yi magana ne akan issue ɗin da ya faru ko yake faruwa na su wato Baffa Hotoro da wani ɗan uwansa, da kuma maganar da wato wani kwamishinan harkokin addinai, ina jin na jihar Kano, ya yi dangane da cewa an kama su suna hannun jami'an tsaro, da kuma bidiyon da muka ga yana yawo na shi Baffa Hotoro cewa ga shi yana Saudiyya cikin aminci, baya hannu kamar yadda hukuma ta sanar cewa yana hannu. To, abu na farko, shi Dr. Afwan, shi Baffa Hotoro, bidiyon da ya fara yi wanda a ciki ya zazzagi Ɗahiru Bauchi kuma ya ringa maimaita wasu kalmomi na ba ma neman taimakon Annabi, ba ma yin kaza, ko shakka babu ni ma bai min daɗi ba, kuma ba na tare da wannan maganganun da yi. Maganar da Dr. Idris Bauchi, wato Dutsen Tanshi, ya yi cewa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tare da shi akan wannan maganar, amma ba na tare da maimaita ta da shi Baffa Hotoro. Dalili shine shi Dr. Idris ya faɗe ta ne a ƙarƙashin fassara ni'imal maula wa ni'iman nasir. Kaga yanzu ni da zan mara adalci ba muƙiyi ba, na san irin taimakon da yake magana a gaɓar. Ya ce ne ni'imal maula, ka je farkon karatun, ya ce ni'imal maula, madalla da abin dogaro in ya kasance Allah ne, wa ni'iman nasir, madalla da mataimaki in ya kasance Allah ne. A nan ne ya kawo shehunai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya neman taimakon su. Kaga bana buƙatan ma sai mun bayanin wanne irin taimako, dan na san nasir mai nunin da sadun da ya'un da ra'un ita yake fasarawa, ita ko wannan kaɗai ta Allah ce. Annasir wannan mai nunin, mai sadun, mai ya'un, mai ra'un, na san ƙwarai da gaske Annabi baya shiga cikin ta. Kaga kenan ni da nake ƙaunar wannan bawan Allah bana ƙiyayya da shi, zan ma adalci, bana buƙatar ce ai akwai ceto, Annabi yana yin ceto, kuma ai kana cewa wani taimaka ka ɗan yi min kaza, ɗan kawon agaji. Na san ba wannan taimakon yake fasarawa ba, na san nasir ta wannan ayar yake fasarawa, ba sai ya fito mana ce wannan taimakon yake nufi, na riga na sani. To wannan kenan. Amma Baffa Hotoro baya tare da maimaita kalmar da yi. Kun san dalili? Shi Baffa Hotoro ya faɗi maganar ne da siga ta wulaƙanci da izgilanci. Dalili na anan shine, shi idan ko da a ce shi Baffa Hotoro yana nufin irin wancan taimakon ne baya nema gurin Annabi, a sigar da ya faɗa, misali yanzu ko kai a karan kanka da kake kallo na, idan ba za ka iya taimaka min da wani abu ba, na san ba za ka iya taimaka min ba, to kuma dalilin mai na zo kuma ina tozarta ka ina cewa ba na son taimakonka, ba na son taimakonka. Na yadda cewa taimakon naka ba na buƙata, amma me yasa kuma nake buƙatar sai na zo na wulaƙanta ka ina ba na buƙatar taimakonka? Ka fahimta? Ai Annabi ya wuce aimar haka. Ka zo ko da taimako ne irin wanda Allah ne kaɗai yake, Annabi baya yi, ba za ka zo ka ringa faɗi da sigar kamar tsokane hanci ko dungure goshi kana ba na buƙatar taimakon naka, ba na buƙatar taimakon naka. Ko da da gaske taimakon Allah ne kawai ke, Annabi ya wuce aimar haka. Ina fata yan wasan fahimci wannan. Dan haka shi ma Dr. Baffa da wani babi na tauhidi ya karanto, ya zo wajen faɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah, da wannan ya zo, ko shakka babu ina tare da shi cewa taimakon Allah kaɗai ake roƙo. Amma ko da Allah ne kaɗai yake taimako, Annabi baya yi, to kuma Annabi baya ya wuce kuma ka zo kana ƙalubalantarsa, eh bana buƙatar taimakon, ko da da gaske kake. To wannan ita ce gaba ta farko a wannan bidiyon. Gaba ta ƙarshe, mun ban ji daɗi ba. A Sheikh Dahiru Bauchi dattijo ne, tsoho ne. Annabi ya ce baya tare da mu duk wanda baya girmama manyan mu, kuma baya tare da mu duk wanda baya jin tausayin ƙanana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga Dahiru Bauchi babban mutum ne, ka zo ka ringa zagin Dahiru Bauchi, wannan kuskure ne babba kuma.
Ya isa kuma a kama mutum don a ladabtar da shi, don zai iya tayar da fitina, don iya da mabiya. Aƙalla za su iya fitowa su zagi naka malamin. To amma abin da ya fi wannan takaici, yanda muka ga wani jami'in gwamnati ya fito iya cewa jami'an tsaro na farin kaya sun kama su, suna hannun hukuma, za mu kai su kotu, za a yi adalci, za a bibiya. Amma muka wayi gari a ranar muka ga shi Baffa Hotoro a cikin mota ko kuma a Saudiyya yana umara, iya cewa gashi ƙarya yake, ba a kama shi ba. Allah wadaran wannan kwamishinan. Wannan kwamishinan ya cika tantirin maƙaryaci, bai dace da muƙamin gwamnati ba idan ba a gurɓataccen gwamnati ba. Wanda zai iya fitowa ya wannan ƙaryar, in dai a gwamnati ta kirki ce mai daraja, bai ma dace da muƙamin gwamnati ba, don wannan maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, tantiri ne wanda baya buƙatar jagoranci al'umma. Sai fa idan kuskure i bai san ma.